Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ƙungiyar matan Kannywood K1 za ta maka sarkin waƙa a kotu. Mansura Isa za ta shige gaba wajen karɓar wa Fati Slow kuɗinta. A jiya muka samu wani saƙo daga ƙungiyar matan Kannywood da ke bayyana haɗaɗɗiyar ƙungiyar matan Kannywood da K1 ta yi kira ga Naziru sarkin waƙa da ya gaggauta janye kalamansa ko kuma su maka shi a kotu. Takardar mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Fabrairun shekarar 2022 ta fara da cewa, Assalamu alaikum. Ƙungiyar mata ta Kannywood Women Association Nigeria K1, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar, ni shugaban ƙungiyar a madadin 'yan ƙungiyar. Duba da abin da ya faru wanda Naziru Ahmad ya yi wasu kalamai na cin zarafi ga mata masu sana'a fim. Muna kira a gare shi da ya janye kalamansa cikin kwana 3 daga yau. In ko bai yi haka ba, za mu maka shi a kotun musulunci bisa tuhumar ya yi mana ƙazafi. Hauwa E. Bello, shugaba. Kana ta rattaba sa hannunta. Kafin wannan, tun da fara ƙungiyar matan ta yi Allah wadai da kalaman da sarkin waƙa, inda suka wallafa wani sako da ke cewa, Salam, a madadin shugabanci na ƙungiyar mata ta Kannywood Women Association, muna tar da Allah wadai da wasu kalamai da Naziru sarkin waƙa yayi a kafar sadarwa kan wasu munanan halaye da ya danganta mata 'yan fim da su, wanda wannan ƙazafi ne kuma ɓata suna ne da taɓa martaba wasu daga cikin 'yan wannan masana'anta. Muna kira da Naziru nemi gafara dan ya shiga haƙƙinmu. Allah ya ci gaba da kare wannan masana'antar, Allah ya kare mutuncinmu da martabanmu. Amin. Hauwa A. Bello, shugaba, K1. Ita kuma Mansura Isa wadda ta kasance kawar Fati Slow sanda tana fim, kira ta ga Fati Slow din da ta gaggauta zuwa ta amshi kuɗin da sarkin waƙa yi mata alƙawari. Kar ta bar masa miliyan 1 ba wasa ba, inda ta wallafa a shafin ta cewa, "Tawon kin san ina son ki sosai. Da Allah ki je ki karɓi miliyan 1 nan. Allah shi kaɗai ne gwani. Ki karɓa fa, a ƙarshe dai Allah shi ne kaɗai gwani." 'Yan siyasa ma haka suke, yau ana PDP gobe ana APC, domin Allah ne mai daidai. Dan adam kan kuskure yake. A ƙasa ta ƙara da cewa miliyan 1 ba abun wasa ba ne. Dan adam mai kuskure ne. Dama an gama magana ba mai daidai sai Allah. Muna buƙatar wannan kuɗin fa, mu ne 'yan kwamitin, ina so in kasance a ciki. Kawai yanzu dai Fati Slow bata sake magana ba kan wannan lamari, bata yi godiya ba, bata kuma ce ba ta so ba. Haka zalika bata sake tofa komai game da sarkin waƙan ba. Darakta Aminu Saira dai tun da aka fara wannan musayi yawo bai ce ukun ba, duk da wanda suke da kusanci da shi a masana'antar sun fito sun faɗi maganganu a kansu. Ko da dai babu kama suna a ciki, Habaici Ibrahim Birniwa, Nuhu Abdullahi da Nafisa da Abdullahi suka yi a zantukansu. Shi ma daraktan ya yi wani rubutu a shafinsa da ke bayyana yana yi wa Allah godiya da ya cire masa bargurbin mutane daga cikin rayuwarsa, inda ya rubuta: Abokai marasa amana sun cika duniyan nan. Ina godiya ga Allah da ya hore min abokai na gari. A ƙasa ya ƙara da rubuta cewa Allah yana saka mutane a cikin rayuwarka ne saboda su zama darasi a gare ka. Yana cire su daga cikin rayuwarka kuma saboda wani dalili na musamman. Ka kasance tare da mutanen da suke son Allah, suke kuma tunatar da kai Allah. Ina mana fatan alkhairi duniya da kiyama.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sabuwar shekara. Allah Ubangiji ya sa mun shigo a shekara ta 2022 cikin nasara da ƙoshin lafiya da arziki. Wallahi yau raina ne a ɗan ɓace game da ku mutanen TikTok da sauran others platform na social media. Yan saboda Allah, saboda Annabi, ina dalilin wai mutum ya je ya posting kawai wani ya je ƙasan hotonsa wai ya masa comment na banza, ko ka zagi mutum, ko ka faɗi wani abu mara kyau, wani dai kalma da wacce za ta ɓata masa rai, wanda kai da kanka ka san cewar duk in mutum ya karanta ransa zai ɓaci, kuma kai idan aka yi maka kai ba za ka ji daɗi ba. Karfa ku manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗar kalma mai kyau ga ɗan uwanka mumini sadaka ce. Me amfanin ka faɗi abin da ka san kai aka gaya maka ba za ka ji daɗi ba? Aka ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Kai ka kalli bidiyon mutum, kai ka kalli ko kuma wani rubutu da ya rubuta, kai ka gani, bai jawo ka ya gayyato ka ya ce dole sai ka zo ka karanta ba. To me naka ne sai ka je ka masa bad comment? Kuma wasu masu bad comment din idan ka shiga page ɗinsu sai ka ce a'a, In ka ga hotunan su, they are matured, irin ba su gabaki ɗaya bai dace a ce su suka yi wannan comments ɗin ba. Har ka dinga mamaki, anya kuwa na shi yayi? Kuma shi yayi. Jama'a, menene haka? Ni wallahi abin yana bin mamaki. Ni fa ko wallahi ni na raina kasuwa ko sautu ba ne mata. Ba wanda ya isa wallahi in je in gaya masa. Ni ba ni da lokacin da zan dinga reply din masu bad comment. Ba ni da lokacin su wallahi. Ba ni da lokacin da zan ɗauko wani dan ka zage ni wai ne magana akan ka. Ba ni da wannan time din. In fact, shi yasa ma ni in kuka lura, ni ba na barin comment na cin mutunci. In dai na gani to zan yi deleting din shi, kuma kai baka ishe ni kallo ba. To amma ni abin da yake ban mamaki, wai me dalilin yin? Yanzu an je ka zagi mutum, ya gani ransa ya ɓaci, kuma kai ma ka san sai ransa ya ɓaci, to kai me ribar ka? Kuma mutumin nan fa ya kullace ka, in yi maka Allah ya isa, wallahi sai Allah ya saka mai. Ko bai maka Allah ya isa ba, in dai ka bata masa rai, wallahi tallahi sai Allah ya muku sakayya, sai Allah ya masa sakayya ranar lahira, sai Allah ya muku hisabi. To jama'a, da me zaka ji? Da naka zunubin ko da na mutane da ka iba wanda kake ganin ba komai ba ne? Gaskiya abin da kuke ba daidai ba ne. Ya kamata gaskiya a gyara mai hankali. Na dalili ka dinga zagin mutane, kana cin mutuncin su, wai kai wai kana mutane nasiha. Jama'a, iwa kanka, kowa ya ji da kansa. Kai awa ko kuma ke awa. Ina dalili sai kun je comment section na mutum ku gaya mai magana? In za ku fito ku yi bidiyo ku yi nasiha iya abin da za ku iya, ba ku mentioning kowa ba, amma a ƙasan comment section da mutum kake ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace.